Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Maraba da zuwa wannan ajin namu mai albarka domin koyon hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunku baki ɗaya. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Digital Big Khalil, wanda a cikin wannan ajin zan muku bayani akan hanyoyin da kowa da kowa zai bi domin ya dinga samun kuɗi ta hanyar amfani da wannan wayar taka da kake sauraro na a wannan lokacin. Barka da zuwa ajin zamani domin koyon yadda ake sarrafa wayoyin hannu domin samun kuɗi aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wannan wayar taka da take hannunka a wannan lokacin. Sannan kuma ko da baka taɓa yin komai online ba, za a koya ma komai da komai akan wannan kasuwancin. Amma kafin nan, ina so na yi amfani da wannan damar na yi sending reminder to abokananmu da ƴan uwa da abokan arziki domin kowa ya samu ya shigo wannan ajin. A don haka, idan kana ji na kana sauraro na, ka rubuta wani alama ko sunanka da zan gane cewa kana ji na kana sauraro na. Idan kuna ji na kuna sauraro na, ku rubuta alama da zan gane cewa yes, kana ji na kana sauraro na, domin na fahimci cewa yes, kuna ji na, sai mu cigaba da ajin mu kamar yadda muka fara. Okay, to I can see, okay, Ahmad, okay, to barka da zuwa Ahmad, okay. Ga Yasir, ga Abubakar, okay, yes. Salima, Zara, yes, David Benedict, yeah, it's okay, yes. So I can see, kamar yadda nake gani, kuna ji na kuna sauraro na a wannan lokacin. So za mu ci gaba daga ajin mu a inda muka tsaya. Maraba da zuwa wannan aji namu domin koyon hanyoyin da ake bi ake sarrafa wayar hannu domin samun kuɗi duk sati. Kamar yadda kowa yake gani, wannan shine official hoto na. Alhamdulillah, mun jima cikin godiyar Ubangiji, babu abin da za mu ce sai dai mu ƙara gode masa bisa ni'imomin da ya mana a rayuwa baki ɗaya. Sannan ban so ya zamanto cewa kai ko ke ko wani yayi tunanin cewa wai ni da na zo nake koya ma wannan kasuwancin bana samun kuɗin ko ban taɓa samun kuɗi, a'a. So zaka ga cewa zaka ga wani yana so ana koya ma wani, zaka ga ya zo yana ma magana akan abu na online amma bai taɓa samu ba. So amma menene, ina so ya zamanto cewa kun fahimci cewa ni ba wai baƙon abun ba ne, ba wai baƙon samun ₦50,000 ko 100,000 ba ne a cikin business ɗin online. Ni mutum ne wanda na yi generating sama da ₦10 miliyan a cikin kasuwancin online 2025, wanda kamar yadda kowa yake gani, an biya ni 7.4 million naira a Selar, Sales Rocket sun biya ni 2.2 million naira a Sales Rocket kenan, wanda Expertnaire sun biya ni 395,000 a menene, duka ta hanyar asusun banki na, duka ta hanyar amfani da irin wannan wayar taka da kake kallo na a wannan lokacin. Bambanci na da kai duk babu wani bambanci, bambancin shine ni na yarda zan iya, sannan kuma na koya na iya. Ka sani cewa shi a rayuwa, a lokacin da kake ƙoƙarin yin give up, a lokacin wani yake yin nasara. A don haka, idan har ni ma zan iya, kai ma zaka iya, ke ma zaki iya, domin ba wai iya ni kaɗai Ibrahim Suleiman nake samun kuɗi a wannan business ɗin ba, akwai abokanan mu, sauran mutanen mu, ƙawayen mu, ɗaliban mu da sauran dukkan muna koya musu, sannan su ma suna samun kuɗi. Bambanci kawai shine kai baka fahimta ba. Wannan ni ne kafin na fara online business, wanda na fara online business ne tun ina aji biyu a jami'a, ina faɗan wannan abun, wanda a halin yanzu har na gama bautar ƙasa. Sannan kuma menene, ina MSc ɗina, wanda na yi jami'ar kimiyya da fasaha ne da ke garin Wudil, wato Aliko Dangote University of Science and Technology, ADUSTECH. Kamar yadda kowa yake gani, haka muka zo muka fara wannan abubuwan, amma an samu cigaba a rayuwa, alhamdulillah, wanda ga irin transformation da aka samu na rayuwa. Saboda menene? Saboda online business ya bamu damar da cewa mu 'ya'yan talakawa ne, mun samu capital da muke irin business ɗin da muke so, sannan har yanzu muna yin online business mu. Gargaɗi, jan hankali kuma warning: wannan class ɗin na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta online ta hanyar amfani da wayar hannunka. Wannan class ɗin ba na rago ba ne, mai neman hanyar gaggawa ko ƴan cash out platform, wanda zai sa 50,000 ya samu 100,000 yanzu, ya sa 100,000 ya samu 200,000, ya sa 200,000 a bashi 500,000, wato ƴan baiwa kenan. Wannan ba ajin ku ba ne. A wannan ajin namu mun zo koya wa mutane wanda za su samu koyon online skill da zai canza rayuwarsu ne gabaki ɗaya. Saboda menene? Ni Ibrahim Suleiman, ina so kowa ya sani ban iya ninka kuɗi ba, ban san yadda ake ninka kuɗi ba, domin da na san yadda ake ninka kuɗi da na ninka ma kaina, amma na san hanyoyin da ake bi ake yin business na online da kuma physical da sauransu baki ɗaya. Sannan fa wannan ajin namu ba na masu referral ba ne, wanda da wayonka da girmanka da hankalinka da tunaninka ka dinga tura wa mutane link, mutum bai aike ka ba, wani ma bai san ka ba, kawai ka tura mai link. Wai Dangote, Davido, Wizkid, Tinubu, BUA za su yi me? In aka tise ka aka kama ka aka ce a ina aka samu wannan link ɗin, kai ka sani, kai ka san mu mun san da cewa baka san inda aka samu wannan link ɗin ba.
Don me yasa zaka dinga tura wa mutane link kawai barkatai without any information? So wannan ba daidai bane. Idan kana yi, kina yi, ka daina, domin Allah ya haɗa ka da ni domin zan koya ma hanyar da ake bi ake samun kuɗi ta online. Sannan idan ka san da cewa ba za ka iya tsayawa minti 20 ko 30 ba, domin ban ma so ajin nan ya wuce minti 30 domin ka fahimci wannan business ɗin ba, gaskiya ka bar wannan ajin. Domin ni bana koya wa mutane yanda za su samu kuɗi waɗanda ya zamanto cewa ragwaye ne ko kuma ƴan hanyar gaggawa, domin gaggawa shi aikin shaiɗan ne. Ni ban iya gaggawa ba, natsuwa muke muna koyon abu, sannan muna business, muna samun kuɗi. So wannan shine gargaɗi na, shine jan hankali na, shine warning ɗina a gare ka. Wannan ajin su wane ne? Wannan ajin na ƴan aikin gwamnati ne, na ɗalibai ne, na mata iyaye ne, na NYSC corpers ne, na ƴan mata ne, na zawarawa ne, na ƴan kasuwa ne, da kuma duk mai neman hanyar ƙarin samun kuɗi ta online, duk mai son hanyar dogaro da kansa domin samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunsa. Amma fa ina so ku fahimta shine a halin da ake ciki a ƙasar nan, ko kana da aiki ko kana da wani kasuwanci, aiki guda ɗaya baya taɓa riƙe ɗan Najeriya, saboda farashin komai hauhawa yake kamar babu doka. A don haka kowa da kowa zai iya yin wannan business ɗin, domin shi baya hana ka aikinka, sana'arka, karatunka, kula da iyalanki da sauransu baki ɗaya. Daga duk inda kake za ka yi wannan business ɗin baki ɗaya. Jama'a, alƙawari na a nan shine zan yi bayani dalla dalla, zan yi bayani filla filla, ta yanda mutum ko ɗan firamare ne shi ko ita za ta fahimci hanyoyin da za ta bi domin ta dinga samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunta. Sannan zan ba da kyauta wanda ni a matsayina na Ibrahim Suleiman na san darajar wannan kyautar ta fi ₦100,000, amma zan ba wa mutane 30 dama su samu su fara wannan kasuwancin. Sannan kuma wannan kyautar sai wanda ya tsaya daga ƙarshen ajin nan zan faɗe ta, shine last abin da zan faɗa a cikin wannan ajin. A don haka kaga idan ma ba za ka iya tsayawa ba, gwara ka fita, saboda baka cikin wanda za a ba da wannan kyautar. Amma menene, duk wanda yake sauraro na a wannan lokacin, ina da tabbacin cewa in dai har ya shirya yana son samun kuɗi online, zai iya zama ɗaya daga cikin waɗannan mutane 30 ɗin. Amma fa ka sani, ba wai iya kai kaɗai kake kallon wannan ajin ba. Idan ka duba za ka ga cewa the amount of the people wanda suke kallon wannan ajin a wannan lokacin. So wannan shine. Abu na gaba shine, na san zuwa yanzu kana so ka san cewa wai ni wane ne. Sunana Ibrahim Suleiman, wanda kowa ya fi sani da Digital Big Khalil. Ni digital marketer ne, sannan tsohon shugaban ɗalibai ne daga Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil, sannan tsohon shugaban ɗalibai ne na jiha, na ƙasa da ƙasa na jihar Kaduna, wanda na koyar da mutane sama da guda 500 da yaren Turanci a faɗin Najeriya a wannan business ɗin. Amma yanzu na dawo koyarwa da Hausa zalla, saboda mutanen mu na Hausawa su samu su fahimci wannan kasuwancin. Sannan na jima ina creating student enterprise wanda ya bawa ɗalibai damar koyon kasuwanci ko kuma ci gaba da kasuwancin da suke yi a gida cikin makaranta domin dogaro da kansu, wato entrepreneurship a jami'a, kafin na fara koya musu online business. Yanzu ina so kai ko ke ka faɗa min cewa, imagine saboda ka kalle ni, ka saurari ni Ibrahim Suleiman, ka yi receiving ₦500,000 a account ɗinka, shin me za ka yi da wannan kuɗin? Ina so ku faɗa min cewa shin me za ka yi da wannan kuɗin idan ka yi receiving ₦500,000 a account ɗinka yanzu a asusun bankinka, wanda naka ne, mallakinka ne, halak ɗinka ne, me za ka yi da su? Ina so ku faɗa min. So da wannan ajin naku ne, this is how I teach. Ina so ya zamanto cewa abin it is very interactive. Okay, ga wani ya ce zai biya kuɗin makaranta, wani zai fara kasuwanci, zai canza waya, zan biya adashi, zan sai a napep ta fi ƙarfin 500,000 ai oga. Okay, za ta yi anko, to zan sai keken ɗinki. So kamar yadda kowa dai yake gani, kamar dai yadda kowa zai rubuta, ko da ka zo kai ma za ka iya rubutawa, shine shi buƙata na kuɗi nawa daban, naka daban, naki daban, nata daban. Su buƙatu na kuɗi kowa nashi ya sani, amma fa duka kowa yana buƙatar wannan kuɗin domin ya samu ya biya wa kansa buƙata. Amma fa jama'a, ba za ka biya wa kanka buƙata ba sai kana da kuɗin. Shin yaya za ka samu kuɗin? Wannan shine taken wannan ajin. Ya za ka samu kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunka. Ba wai abu ba ne yanda nake faɗa muku, gashi nan haka ake biya na a sati sati a sati, gashi nan an bibbiya ni. To wannan ni ne da mai girma gwamnan jihar Kaduna, His Excellency Senator Uba Sani, a lokacin da na yi organizing Student Security Summit, wanda na gaya muku na jima muna gwagwarmaya a ƙasar nan, an yi da mu, mun shiga nan, mun faɗi nan, duka dai abubuwa da dama mun jima muna yi da sauransu. Nan kuma ni da mai martaba ne His Royal Highness Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, a lokacin da na mai presenting action plan domin menene? Domin a taimaka wa ɗalibai da matasa. Nan mun yi celebrating ranar ɗalibai ne domin ya zamanto cewa mun ƙarfafa musu gwiwa da sauransu baki ɗaya. Wannan kuma ni ne lokacin da na yi bautar ƙasa, wanda na yi bautar ƙasa na ne, na yi camp ɗina ne a Sibri wanda yake Taraba State, Wanda kuma a halin yanzu na kammala bautar ƙasa na. Sannan kuma na yi receiving award of citizen leadership, wanda mun yi translating Nigerian constitution into three language: Hausa, Yoruba and Igbo. So duk wanda ya zamanto cewa bai fahimci kundin tsarin mulkin Najeriya ba, tsarin ta constitution da sauransu, zai iya neman mu domin a bashi menene ko as menene domin ya samu mallakan constitution na Hausa ko na yarensa, duk wanda yake so. Mu muka yi wannan aikin. Wannan shi na tabbata zuwa yanzu kowa da kowa yana so ya san cewa shin wai Ibrahim Suleiman, shin me yasa kake yin wannan ajin? Jama'a, ina yin wannan ajin ne saboda abubuwa kamar haka. Na farko, saboda mutanenmu na arewa. Mutanenmu na arewa sun riga da an baro mu a baya, let's be honest, an bar mu a baya a harkar online. Yes, ƴan mutanenmu na arewa ba sa samun kuɗi a online sosai, ba sa samu. Ko da ana samu yanzu, an ɗan fara samu, amma ba kamar yanda ƴan sauran ƴan kudu da kuma ƴan wurare daban-daban suke ba. Saboda mutanenmu na arewa gani suke komai na online scams ne. Yes, no doubt akwai scam, yes, akwai, amma akwai abubuwa wanda zai zamanto cewa kai a karan kanka ka san cewa wannan business ne, wannan aiki ne, wannan sana'a ne, kawai kana buƙatar ka tsaya ka koya ne ka iya, in ka iya ka sha. Wannan shine. Sannan kuma muna yin wannan ajin ne domin ya zamanto cewa ƴan mutanenmu na arewa sun san hanyoyin da za su bi domin su dinga gujewa ƴan zamba cikin aminci, wato online scammers. Kamar kai yanzu, na tabbata in dai kana kallo na a wannan lokacin, za ka gane cewa ka je ka sa 10,000 a ce za ka samu 20,000 anjima, ƙarya ne. Me kai? Idan ma za a bibiya, in za a bi ta Hausawa, za a iya cewa kai ma ɓarawon zaune ne. Yes, saboda kawai ka sa 10,000 sai ka samu 20,000 kawai anjima without doing anything. So wannan shine. So domin ya zamanto cewa mun taimaki kanmu, iyayenmu, iyalanmu, karatunmu da sauransu baki ɗaya. Sannan na ƙarshe, abin da ke damuna shine rashin aikin yi na matasa. Duk wanda yake kallo na a wannan lokacin, na san da cewa ka san ni matashi ne, kuma ni ko da ni na girme ka ko ka girme ni ko kin girme ni, za ka ga cewa ni ɗan uwanka ne kuma ni ɗan uwanki ne da sauransu baki ɗaya. So amma menene, mu matasa mun san matsalar mu a halin yanzu, wanda za ka ga cewa gashi dai an gama makaranta, an gama jami'a, an yi digiri ɗin, amma ba aiki. Sannan mutum bai iya sana'a, sannan ko ya iya sana'a babu jari. Su irin waƴannan abubuwan za ka ga cewa suna damun mutanen mu na za ka ga wasu ma za ka ga abin da za ka ga wasu sun fara shaye-shaye da sauransu baki ɗaya. So depression yayi yawa. Sannan babu wani matashi da zai kai shekara 20 da wani abu ya ga bai da halin da zai ɗan taimaka wa iyayensa ko da ɗan wani abu ne ya ji daɗi, wallahi ba zai ji daɗi ba. So ana buƙatar ya zamanto cewa matasan mu mun maida hankali gurin taimakawa kanmu. Mu Allah ya bamu damar da ya zamanto cewa mun iya wannan online business ɗin, wanda kuma shi kasuwanci ne online, ko da mu dubu nawa ne, kowa zai iya zuwa ya samu arzikinsa. Rabona ba zai hana samun kuɗinka ba, rabonki ba zai hana shi ya samu ba, kai ma naka ba zai hana ita ma ta samu ba. So wannan shine abin da yasa muke yin wannan ajin, domin mutanen mu su samu su fara. Shin kana so ka fara samun kuɗi online? Yes, kana so, shi yasa kake kallo na a wannan lokacin. Shin menene wannan kasuwancin? Wannan kasuwancin da zan koya ma nakan iya kiran shi da Hausa online business, domin komai da komai a wannan business ɗin da Hausa ake yin sa. Da Hausa za a koya ma, da Hausa za a nuna ma, sannan kai ma da Hausa za ka yi shi, in dai har ba wai kai ne baka son Hausa ba, wanda mu ba ma gujin Hausa, domin muna alfahari da ita, muna son yaren mu. Abin da zan koya maka shine baka buƙatan product ko rent ko wani referral. Abin da kake buƙata shine kawai ya zamanto cewa ka fahimci wannan business ɗin, ka fara saida kayayyaki, an biya ka kuɗi. Shin wai menene wannan business ɗin da nake ta magana akai? Shin wanne irin kasuwanci ne? Shin me muke saidawa? Shin ya ake biyan mu? Shin ta yaya kai ma zaka fara kai ma ka samu? Shine abin da zamu yi magana akai yanzu. Sunan wannan business ɗin affiliate marketing. Shin wai menene wannan affiliate marketing ɗin? Na tabbata ka jima, kin jima, kun jima kuna jin magana akan wannan business ɗin, amma maybe baka taɓa yi ba ko baka taɓa fahimta ba. Amma ina so ko da ka ji ko baka taɓa ji ba, ina so a yau ka gane wannan business ɗin. Shin menene affiliate marketing? Affiliate marketing wani business ne wanda yake buƙatar ka saida kayan wani, wanda mai kayan ko mai shagon ko mai kamfanin shi ya baka kayan, ya ce ka saida mai da kan wannan kayan akan kuɗi kaza, akan farashi kaza, da alƙawarin cewa kai in ka saida wannan kayan zai ɗau la'ada kaza ya baka, wanda naka ne, haƙƙinka ne, alƙawarinka ne kai da shi. Misali, kai yanzu sai ka ɗau wayar hannunka, sai ka ce, "Ibrahim, da Allah wannan wayar tawa ka nemo min mai siya, zan saida." Let's say in ɗau wayanka, sai wayanka na je na samo mai siya, mai siya zai sai wayanka akan ₦200,000. In ya siya ya baka kuɗi, ka bashi waya. Bayan ya tafi, ai zaka ɗau wani abu ka bani ko? So abin da ka bani, ko ya yake, ko 5,000 ne, ko 2,000, ko 10,000, ko 20,000, shine la'adana. Ni kuma abin da na yi, na yi affiliate marketing domin na san ka kai da kake buƙatan saida waya, sannan na je na nemo wanda ke da buƙatan siyan waya, na haɗa ku an yi kasuwanci.
Wannan shine kamar dai yadda ake a gurin saida motoci, zaka ga cewa akwai ƴan sambo sun kawo, an siya, ga an basu 50,000. Haka shima ake a wannan business ɗin gabaki ɗaya. Kamar yanzu zaka ga cewa kamar kai yanzu, let's say wanka yana so ya saida motarsa, sai ya ce, "Kai, ina son saida motar nan, ƙanina, ka nemo mai siya mana." Sai ka je ka nemo wanda yake da buƙatar siya. Idan ya zo ya duba, ya sai motar, wanka ya bashi kuɗi, ya bashi takardu na mota, ya ba wanka kuɗi, kai kayi affiliate marketing. Na san da cewa yawancin mu ma sun taɓa yin irin wannan business ɗin amma ba su san me suka yi ba, hakan yasa ba a biya su ba. So wannan shine. Sannan mu a wannan business ɗin namu, na san zuwa yanzu kowa ya gane cewa kana buƙatar ka saida kaya ne za a biya ka. A wannan business ɗin namu baka buƙatar ka tafiya neman customer ko wani guri, a'a, da customer ɗin da mai kayan da kai, kowa da kowa yana online. Sannan kuma menene ta hanyar amfani da wayar hannunka za ka yi wannan kasuwancin. Ta hanyar amfani da wayar hannunka za ka yi wannan kasuwancin. Shin wai me kake buƙata? Abin da nake so kowa ya fahimta shine, shi a wannan business namu na affiliate marketing baka buƙatar ka je ka saida kayan 200,000 a baka 20,000, ko kayan 100,000 a baka 5,000, ko kayan 50,000 a baka 10,000, ko kayan 20,000 a baka 1,000 ko 2,000. An cuce ka. A business ɗinmu na online, idan ka saida kayan ₦200,000 za a biya ka ₦100,000 ne. Idan ka saida kayan 100,000 za a biya ka ₦50,000 ne. Idan ka saida kayan 50,000 za a biya ka 25,000. Idan ka saida kayan 20,000 za a biya ka 10,000 ne. Idan ka saida kayan 10,000 za a biya ka 5,000 ne. Wato ana biyan mu 50% commission on each sales, ana biyan mu rabin kuɗin abin da muka saida a wannan business ɗin. Duk abin da muka saida guda ɗaya a wannan business ɗin, ana biyan mu rabin kuɗin sa ne. Wannan shine abubuwan da muke saidawa a wannan business ɗin. Hakan ta sa muke samun kuɗi aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati. Yes, saboda menene? Lissafin nan, kada wani ma ya ga abin kamar wasa. Kai ne ka je ka saida kayan 30,000 zuwa ga mutane guda huɗu. Duk abu ɗaya da ka saida an biya ka 15,000. 15,000 sau huɗu, 60,000. So kai imagine rayuwarka a ce kana samun 60,000 duk sati. Ko da kai mai kuɗi ne, ko da kai wani millionaire ne, zaka ga cewa wannan kuɗin zai taimake ka. Ko da ma kana ganin cewa ka fi ƙarfin kuɗin, amma zaka iya refilling gas, zaka yi abubuwa da dama da su. So wannan shine. So wannan business ɗin wani hanya ce na samun source of income mai mahimmanci, wanda mu dukanmu da kuke ganin mu muna online business, amma muna da aikin mu, sannan muna da physical sana'o'in da muke zuwa. Hakan baya hana mu yin wannan business ɗin. Mu ci a can, mu haɗa a can, duk ma nan mu zo mu haɗa musu. Saboda menene? Saboda abubuwan ƙasar nan is not smiling, so you have to wake up, work hard for you to be free. Kamar yanzu za ka ga cewa kai ne affiliate, kana a tsakiya, shi wannan vendor shine mai kaya, wannan kuma buyer, customer kenan, shine zai siya. Ka san wannan, kai kuma ga ka nan kana buƙatar wannan. So a wannan business ɗin namu za a koya ma hanyar da zaka bi ka je ka menene, ka nemo shi wannan ɗin, wato shi customer ɗin. Saboda menene? Wani bai taɓa business online ba, wani bai taɓa yin business ma gaba ɗaya a rayuwarsa ba. So sai an koya ma hanyoyin da zaka bi domin ka nemo shi ka saida. Wannan shine. Shin wai zuwa yanzu kowa ya gane cewa muna saida kayayyaki ne wanda ana biyan mu la'ada, sannan kuma ana biyan mu kuɗin rabin duk abin da muka saida? Shin wai to me muke saidawa da muke samun wannan kuɗin? Is this really for real? Don't worry, let me explain this to you. Abubuwan da muke saidawa a wannan kasuwancin ba wasu abubuwa bane baƙi, abubuwa ne wanda suke zuwa in an online form, abubuwa ne wanda suke zuwa as an online product, wanda suke zuwa from digital marketing platform, okay? Wasu abubuwa ne wanda suke zuwa kamar irin su ebooks, software, online courses, digital skills, mentorship videos da sauransu. Wato abubuwa ne wanda suke koya wa al'umma sana'a, aikin yi da ƙirƙira da sauransu baki ɗaya. Wannan su ne irin abubuwan da muke saidawa. Na san ba kowa bane ya fahimta, amma bara na yi example da wannan abun. Yes, za ku ga cewa a shekarun baya za ka ga cewa ko dai yayyenmu ko mu iyayenmu ko magabatanmu, za ka ga an taɓa kai su gurin koyon sana'ar dogaro da kai, wato skills acquisition center, inda ake koyar da maybe fish farming, kayan ɗinki, baking, web design, graphic design, gyaran dish, duka dai abubuwan da ake zuwa a koyar gurin sana'ar dogaro da kai. Irin waɗannan abubuwan da zaka je ka sai form, ka biya kuɗin registration, kai wata 2 ko 3 kana zuwa gurin koyon wannan sana'a. So yanzu cigaba ya riga da ya zo, wanda ni da ku ba mu da abin da za mu iya da ya wuce mu yi amfani da wannan cigaban, wanda baka buƙatan sai ka je wancan gurin koyon wannan sana'a. Daga duk inda kake, daga duk jihar da kake, daga duk ƙasar da kake, za a koya ma wannan sana'ar da kai ko ni kake so ka koyi wannan sana'a. Sannan za a koya ma shi ne akan harshen da kai kake so ka koya. Hakan ta sa zaka ga cewa yanzu Duka wa'incan gurin da ake koyar da sana'ar dogaro, za ka ga cewa yawancin su ba sa functioning, yawancin su babu customers, yawancin su babu ɗalibai. Saboda mene? Saboda su kansu yanzu sun maida abubuwan su into online. Meye amfanin wannan? Shine zamanto cewa wanda ke Kano ya koya ma wanda ke Borno, ko wanda ke Lagos, ko wanda ke Ghana, ko wanda ke America wata sana'a wanda wannan yake so ya koya. Kada ya zamanto cewa wanda ya iya business a Kano shi kaɗai ne ya iya business ɗin nan. A'a, cigaba ya zo, ana sharing idea da sharing business da sauransu baki ɗaya. So wannan shine yanda ake yin wannan business ɗin, wannan shine irin abubuwan da muke saidawa. So mu muna saida wa'innan ilimin da suke koya wa al'umma wannan sana'a, wanda mutum duk sana'ar da yake so ya koya za a koya mai, zai iya, sannan zai dinga yi yana samun kuɗin sa. Wannan shine. To ina so kowa ya gane cewa mu abin da muke a wannan business ɗin shine mu saida wa'innan abubuwan, sannan duk abin da muka saida guda ɗaya za a biya mu rabin kuɗin sa ne. Sannan abubuwan da muke saidawa ga su nan: akwai su resin art and craft, Amazon KDP, perfume making, web design, car tracking, importation business, graphic design, travel guide, duka da sauransu. Abubuwa in a nutshell, abubuwa ne wanda muke saidawa wanda sun fi sama da guda 200, wanda kai ko ke ko kai ne zaka zaɓi irin abin da kake so ka saida, kai ne zaka zaɓi irin abin da kake so ka dinga saidawa mutanenka, wanda kuma kai ne za a koya ma hanyoyin da zaka bi domin ka saida wa'innan kayayyakin gabaki ɗaya. Al'umma, na tabbata zuwa yanzu kowa da kowa ya gane cewa ga irin abubuwan da muke saidawa. Shin a ina za mu samu wa'innan kayayyakin? Duka wa'innan kayayyakin da muke saidawa muna samun su a irin wannan guraren ne, amma mun fi amfani da abubuwa guda biyu. Na farko dai muna amfani da Sales Rocket ne, wanda suna biyan mu duk ranar Asabar. Na biyu muna amfani da Selar ne, wanda suna biyan mu duk bayan awa 24. Na uku muna amfani da Expertnaire, suna biya ranar Juma'a. Stake suna biya ranar Lahadi. Digistream suna biya ranar Monday. Amma maganar gaskiya, mun fi amfani da Selar, domin su ne zaka saida musu da kaya yanzu cikin daren nan a wannan lokacin, insha Allahu daga nan zuwa asuba sun tura ma kuɗinka. Su kuma sauran za su tara ma kuɗinka sai sati ya kai sai su hankaɗa ma su. So ina so kuma kowa ya fahimta, kada wai kai tunanin cewa saboda zaka fara wannan business ɗin sai ka je ka buɗe wani sabon account, wani sabon banki. A'a, ina bankin da kake amfani da shi, account ɗin da kake amfani da shi, ko Opay ne, ko First Bank ne, ko GT ne, ko ma wanne ne, duk wanda kake amfani da shi, ta nan ne zaka je ka cike ka sa, sannan ta nan ne za a dinga tura ma al'adanka in ka saida mana da kayayyaki. Sannan kuma fa wani abin burgewa shine, ko da kai account ɗinka na da matsala, zaka iya sa account ɗin ɗan uwanka wanda kake so, wanda za a dinga tura ma kuɗi a ciki. Abin da ake so shine bayan an buɗe ma account ɗinka na wannan business ɗin da sunanka da email address, ya zamanto cewa ka saida wannan kayan, za a sa ma kuɗinka zuwa account ɗin da kai ka cike da ra'ayinka. Amma na tabbata kowa na da account, in ma baka da shi, zaka sa ɗan uwanka baki ɗaya. So zuwa yanzu na san da cewa kowa da kowa ya fahimci cewa wannan business ne wanda kake buƙatan ka saida kaya. Ga irin kayan da muke saidawa. In ka duk abin da ka saida guda ɗaya, za a baka rabin kuɗin sa, sannan za a biya kuɗin ka ne zuwa asusun bankin ka, wanda kai ne zaka zaɓi wannan bankin da za a biya ka wannan kuɗin baki ɗaya. Okay, to zuwa yanzu na san da cewa duk wanda yake kallo na, wanda yake bibiyan mu, yana ta tunanin cewa shin wai ta yaya zan fara affiliate marketing, shin wai ta yaya zan fara wannan kasuwancin da sauransu baki ɗaya. Domin fara wannan business ɗin kana buƙatar abubuwa guda uku. Na farko kana buƙatar wayar hannunka, na biyu kana buƙatar internet connection, na uku kam kana buƙatar MAP. Alhamdulillah, duk wanda ke sauraro na yana da abubuwa guda biyu, abu ɗaya kawai yake buƙata. Kana da wayar hannu, sannan kana da data, gashi nan kana kallo na, I can see. So abin da kake buƙata shine MAP. Jama'a, menene MAP? Shin wai menene wannan MAP ɗin? MAP yana nufin Maestro Affiliate Program. Wani program ne wanda aka yi shi domin tallafawa mutanenmu na arewacin Najeriya domin su samu su fara wannan business ɗin, su koyi wannan business ɗin, sannan su iya shi. Domin fa shi online business babu yanda za a yanzu in ce ma kawai ka je ka fara online business ka dinga saida kayayyaki ana biyan ka, ina za ka je, ta ina za ka je, ta ina za ka fara? So dole kana buƙatar ya zamanto cewa sai an koya ma, sai an nuna ma da sauransu baki ɗaya. So MAP abu ne wanda zai koya ma duk abin da kake so ka sani akan wannan business ɗin. Kaɗan daga ciki na faɗa, kaɗan daga cikin abubuwan da MAP zai taimaka maka gurin koyon affiliate marketing shine zai koya mindset mastery, wanda zai zamanto cewa ka daina irin wancan random sharing na abubuwa, links without knowing daga ina yake, without identifying cewa shin wannan website ɗin fake ne ko ba fake ba ne, ka gane? Sannan na gaba zai ma cikakken bayani into Hausa Da kake so ka fara wannan business. Wato zai ma cikakken bayani akan wannan business ɗin da harshen Hausa, zai koya ma shi, zai nuna ma komai da komai da harshen Hausa, wanda darajar wannan ta fi ₦20,000. Zai koya ma zaɓen irin kayan da zaka saida. Za ka ga cewa irin kayan da zaka saida, da kake so ka fara saidawa a yankin ku, a ƙauyen ku, a garin ku, a jihar ku, ba shi ni nake saidawa ba ko ita zata saida. Okay, so kowa zai zaɓi irin kayan. So zaɓen kayan da zaka saida a wannan business ɗin abu ne mai mahimmanci wanda za a koya ma. Sannan za a koya ma funnel, lead magnet, funnel hack da sauransu baki ɗaya. Za a koya ma audience building, za a koya ma Canva design, sannan za a koya ma WhatsApp marketing. Wannan darajar wannan shi kanshi WhatsApp marketing ta kai ko ta fi ma zan ce ₦20,000. Saboda menene? Saboda WhatsApp is the most valuable social media da kowa yake amfani da shi a halin yanzu. Za ka ga cewa abokanan ka ga suna saida kayayyaki, atamfofi, shaddoji, huluna, suna saida su online. Amma kai ka san da cewa wane bai da irin wannan kayayyakin, bai da wannan shagon. Amma idan ka sai wannan hula a story ɗin shi zai kawo ma, zai je ya saida ma hular 30,000 akan ₦35,000. Idan ya kawo ma ka siya ka tura kuɗin, zai tura wa mai shagon, sannan mai shagon ya karɓi 30,000, shi a turo mai hulan ya zo ya kawo ma, ya ci 5,000. Yes, kuma ya ci halak ɗin shi, domin tallatawa ya ka gani ka siya, ba dole ya ma ba. Za ka ga cewa ƙawarki na saida takalmi, jaka, duka. So ya zamanto cewa za ka ga cewa al'umma da dama suna marketing abubuwan da suke saida a WhatsApp. Za ka ga mai shago mai kuɗi, yana da kuɗi, yana da shago fa babba fa a kasuwa, amma yana sa kayan shi a WhatsApp story ko yana da WhatsApp group da yake saida kayayyakin sa. Saboda menene? Saboda al'umma sun daina zuwa kasuwa ba kamar da ba. Mutanen da suke online sun ba su kai rabin wanda suke zuwa kasuwa kullum ba. Wato wanda suke online sun ninka wanda suke zuwa kasuwa. So haka zai zamanto cewa al'umma sun fi siyan abubuwa yanzu. Wani baya son cunkoso, wani baya son kaza, zai ce kawai ni bara na siya, ai 1,000 ce ko 2,000 za su ƙara da ni meye? Yes, it's fine. So haka yanzu kamar yanzu za ka ga cewa a makaranta ko a lectures ko a gurin aiki, za ka ga cewa sai ana sanar da valuable information ta WhatsApp group. Kamar kai yanzu ka tashi, na tabbata 90 to 70% ko 70% ma, okay, duk wanda ya tashi, in dai matashi ne mai waya ne ko kuma magidanci yana da waya, za ka ga cewa yana tashi da safe zai ɗau wayarsa, zai kunna data, zai duba WhatsApp. The first thing da zai fara kenan. Saboda menene? Ko wani saƙo ya shigo ko wani abu mai mahimmanci ya shigo. Sannan kai a ce ka kai shekara ɗaya kana aiki da WhatsApp baka taɓa making miliyan 1 ko 500,000 ba, gaskiya baka kyauta ba. In dai kana son kai business, in dai kana son ka dinga samun kuɗi, baka kyauta ba. Domin WhatsApp abu ne wanda ya zamanto cewa kowa da kowa yana yin shi. Babu talaka, babu mai kuɗi, babu ƴan mata, babu saurayi, babu yaro, babu babba, babu sarki, babu bawa, babu ɗan siyasa, babu professor, kowa yana WhatsApp saboda amfaninsa, mahimmancinsa da darajarsa. Sannan ƴan kasuwa ma basu bari an bar su a baya a WhatsApp ba. So za mu koya ma WhatsApp marketing wanda darajar wannan ta fi ₦20,000, wanda WhatsApp yana da features da dama wanda na tabbata kai baka ma sani ba. Yanda za ka yi locking two step, duka abubuwa dai ba ma a magana. Za a koya ma landing page, za a koya ma Facebook advert. Za gaba ɗaya advert za a koya ma. Za ka ga cewa baka following mutum a Twitter, a Telegram, a Facebook, a Instagram, za ka ga kawai ka ringa kana ganin tallan mutum. A'a, ni wannan ma bana following account ɗin shi, me yasa nake ganin sa? Saboda shi wannan ɗin ya biya kuɗi, ya ba wa Facebook kuɗi, ya ba wa su Mark kuɗi cewa su tallata mai wannan abin da ya posting. Mutum da zai posting sai ya ce yana so mutane 10,000 ko 20,000 su ga wannan posting ɗin, sai ya ce kuma iya ƴan Kano yake so su ga wannan posting a cikin mutane 10,000 ko 20,000. Wallahi in ya ba wa Facebook wannan kuɗin, sai sun mai wannan abu. Sannan shi zai zaɓi a wane lokaci yake so yayi, shin a cikin kwana ɗaya yake so ko kwana 2 ko hours ko yaya. Yana ba su fur, kana shiga social media ɗin nan sai ka ga wannan post ɗin. Facebook advert kenan. Za a koya ma shi, kar ku damu. Sannan za a koya ma sales conversion wanda darajar wannan ta kai ₦30,000, yanda za ka sayar da kayayyakin entirely. Jama'a, a jimillance in total za a koya ma abubuwan da ya kai sama da ₦160,000 a wannan business ɗin. Wato kaɗan daga cikin abubuwan da MEP zai koya ma. Amma fa kada kowa ya manta, mun ce za mu ba da dama domin mutanen mu su samu fara wannan kasuwancin. Na gaya muku na yi bautar ƙasa wanda har na gama. Mai remember lokacin bautar ƙasa na, ni CDS president ne na financial inclusion, wanda alhamdulillah mun riga da mun yi POP a wannan 2025 ɗin Otilo, mun gama da NYSC. To na tabbata zuwa yanzu kowa da kowa yana so ya zamanto cewa ya mallaki MEP domin ya samu ya fara wannan business ɗin.
Amma kamar yadda na faɗa, an yi MAP ne domin mutanen mu na arewa, domin a sauƙaƙa musu, sannan kuma da kuma ci gaban al'ummar mu na menene, na arewa. So MAP bai kai ₦100,000 ba, haka zalika MAP bai kai ₦50,000 ba. Jama'a, MAP bai kai ₦30,000 ba. Nawa ne MAP? MAP ₦25,000 ne kacal. Wato duk wanda ke da buƙatar fara wannan business ɗin, duk wanda ke da buƙatar fara samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunsa, sai ya biya ₦25,000, zai biya kuɗin registration. Amma menene, kada a manta akwai kyauta da na ce zan bayar. Me da me kake buƙata domin fara wannan kasuwancin? Na faɗa, baka buƙatar laptop, wannan wayar taka ta hannunka ta ishe ka, sai internet connection da kuma access na MAP da zamu baka. Kun gane? Sannan kuma sai ka biya ₦25,000 zaka fara wannan business ɗin. Amma zan ba da kyauta zuwa ga mutane 30 kacal domin su samu su fara wannan business ɗin. Kafin mu zo kan maganar kyauta na, let's face reality, mu yi magana. A wannan tenure namu na Mr. President Asiwaju, wanne business ne kai kake gani zaka iya farawa da ₦20,000 ma ka dinga samun 50,000 ko 100,000 duk sati? In akwai shi ka faɗa min. Amma ni zan faɗa muku wanda na gani, wanda na sani. In akwai shi ku faɗa min, zan yi magana akan shi akan sai. So za ka ga cewa wane irin aiki za ka fara? Aikin office ko aikin napep? Ko napep yanzu fa is over 1.8 million to 2 million naira. So Uber ma sai kana da mota. I'm even going far ma. Mu magana akan POS. Yanzu idan kana so ka fara POS, me kake buƙata? Kana buƙatar POS machine, kana buƙatar ma idan ba za ka kama shago ba ma kenan, okay, idan ba za ka kama office ba kenan, za ka je ka nemi umbrella da kujera da table kenan da kuma seat da sauransu baki ɗaya. So that's it. So wayannan abubuwan sun kai nawa? Sannan nawa zaka dinga samu? Zaka dinga samun 100,000 a POS? How many millions kake juya a jalin POS ɗinka? So take your time and think. Wannan shine alƙawari na cikawa. Tana zuwa ga mutane 30. Yes, mutane 30 kacal. Yes, I'm sorry, mutane 30 zan iya ba mu wannan kyautar. Sannan wa'innan mutane 30 gabaki ɗaya su ma fa sai sun biya kuɗin registration. Babu wanda zai fara wannan business ɗin kyauta. Dole sai ka biya kuɗin registration, domin sau ɗaya ake yin rijistan wannan business ɗin. Idan ka biya sau ɗaya, har abada komai da komai naka na nan. Sannan ko wayanka ne ya ɓace, ko wayanka ne ya samu matsala, ko da ka tura mana sunanka da email address, za mu duba record ɗinmu, za mu gani, sannan za a ci gaba da baka komai, ci gaba da saidawa. So wannan shine. So duk wanda ke son zama ɗaya daga cikin wayannan mutane 30 ɗin, dole sai ya biya kuɗi. Amma shi fa ba zai biya ₦25,000 ba, ba zai biya ₦20,000 ko 15,000 ba. Jama'a, ba zai biya ₦10,000 ba, zai biya ₦7,000 ne kacal domin fara wannan kasuwancin. Na faɗa, a cikin mutane 30 ɗin nan dukkansu za su biya ₦7,000 ne kaɗai. Sannan idan mutane 30 ɗin suka ƙare, ba wai na ce kai ko ke ba za ka fara wannan business, za ka fara, amma 25,000 za ka biya. A don haka idan ka shirya kana son zama ɗaya daga cikin mutane 30 ɗin nan, dole za ka je ka min magana ta WhatsApp, wato admin ɗin group ɗin, ni kenan, sai in tura ka tura min cikakken sunanka da email address, zan ma register. So abin da yake gaba shine, bayan abubuwan da MAP zai koya ma, wato MAP zai koya ma cikakken bayani akan wannan business ɗin, zai buɗe ma account ɗinka da sunanka da email address ɗinka, zai baka kayayyakin da zaka saida, zai koya ma hanyoyin da zaka saida su, sannan zai saka ajin ɗalibai wanda suka yi rijistan wannan kasuwancin. Wannan lifetime access ne za a saka a ciki. Bayan wayannan abubuwan, ga wata kyauta again cikin mutane 30 ɗin zan ba su. Wayannan mutane 30 ɗin, bayan abubuwan da MAP zai koya musu, ni personally Ibrahim Suleiman zan ba su personal mentorship da guidance akan wannan kasuwancin. Zan nuna musu yanda na yi making ₦500,000 zuwa 1 million naira a cikin wata ɗaya zuwa wata 2 a cikin wannan kasuwancin. Zan ba su daman koyon entrepreneurship digital ta hanyar MAP. Zan koya musu digital marketing. Sannan zan ba su audio guide wanda na yi making, wanda a lalace in dai har ka ji ka saurare shi, ka yi amfani da shi, a lalace za ka dinga making 30,000 to 50,000 on a weekly basis a cikin wannan business ɗin. Wannan shine alƙawarin da na yi. Bayan damar da na baka na farawa akan ₦7,000, wannan kuma personal kyauta ne wanda ni zan baka. So ina so in taimake ka, ina so kai ma ka samu abin da zaka dogara da kanka, ki dogara da kanki da sauransu baki ɗaya. So wannan shine alƙawari na, kuma insha Allahu mu muna strictly to alƙawarin mu, muna cika shi baki ɗaya. So wannan shine. Ina taya ka, taya ki murnar fara wannan kasuwancin. Congratulations for being here till the end. Sannan kamar yadda kowa ya ji, idan ka shirya fara wannan business ɗin, za ka yi chatting ɗina a WhatsApp, sai ka tura min cikakken sunanka da email address ɗinka, sai na ma register yanzu. Wato admin ɗin group ɗin, wato ni kenan. Idan ka tura mun, za ga na ma magana, sannan za ka tura min sunanka da email address, za ka biya kuɗi a ma registration. Sannan idan ka biya, zan ma registration yanzu. Kamar yadda na faɗa, wannan daman Ta mutane 30 ce kacal. Idan suka ƙare, sai dai ya zamanto cewa ka biya ₦25,000 domin fara wannan business ɗin baki ɗaya. Sannan idan mutum ya tura min cikakken sunansa da email address, wannan shine account number da zan tura mai domin farawa. Wannan shine kamar yadda kowa yake gani, za ka iya turawa a Opay ɗin can mai suna 7044466440, Opay Bank, Ibrahim Suleiman, account ɗina ne, ko kuma wannan Zenith Bank ɗin wanda mai 4268800859, Zenith Bank, Ibrahim Suleiman. Duk wanda ka tura a ciki, za ka tura min shaidar receipt ko receipt ɗinka ko payment ko hoton a debit alert da sauransu. Zan duba, zan yi checking, da na gani zan tura ma, zan ma register. Sannan idan na ma registration, za a tura ma saƙo ta wannan email ɗin naka da ka turo min da sunanka da email address ɗinka, sannan kuma da receipt ɗin cewa shaidar cewa ₦7,000 ɗin da ka bani na zama ɗaya daga cikin mutane 30 ɗin nan, na ma registration, sannan ga receipt ɗin daga Paystack, wato payment company kenan, gashi an ma, sannan ka danna guri kaza, kai wane wane, domin fara wannan kasuwancin. Al'umma, wannan shine abin da zan ce, wannan shine iya gudunmawar tawa da ni Ibrahim zan iya bawa zuwa ga matasanmu da kuma duk wanda ke da buƙatar fara kasuwanci online domin ya dinga samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunsa baki ɗaya. Daga ƙarshe, na san kowa ya ga wannan account number. Daga ƙarshe ina so ki tunani da kyau. A halin yanzu ƙasar nan wasu abubuwan ba a magana, ka sani, na sani, wasu abubuwan kawai sai dai a yi shiru. A kullum hidiman mu ko kuma girman mu ko magabatan mu ko iyayen mu girma suke, sannan buƙatun mu da buƙatun su ƙara girma suke, sannan mu kanmu ƙara girma muke, sannan buƙatun namu ma wasu ƙara girma suke. Kun ga ina ta maimaita abu ɗaya ko? Buƙatu ƙara girma suke. Sannan fa maganar gaskiya, gwamnatin nan ba ta mu take ba, harkar gaban su kawai suke. As I'm speaking to you now, yanzu lissafin kowa shine 2027, wanda mu 'yan Najeriya mun san akwai kusan shekara 2 ko shekara ɗaya kafin zaɓe, amma gaba ɗaya ba wani tunanin wanda za a taimaki kawai. Gwamnati ba ta mu take ba, harkar gaban su kawai suke. 'Yan siyasan ma ɗibar kuɗi kawai suke, sarakunan ma har ɗiban harkokin gaban kawai, harkar gaban su kawai suke. Su sarakuna ba ruwan su, harkar gaban su kawai suke gabaki ɗaya. Kowa ya kama gaban shi, kowa ya ja mutanensa. So wannan shine. So abin da zaka yi wa kanka shine ka tashi ka taimaki kanka. That's the reality. Ka tashi ka taimaki kanka, maganar gaskiya kenan. Dan kana ƙauye ba za ka ce ba za ka iya online business ba, in dai ka iya amfani da wayar hannu, in dai kana jin Hausa. That's it. So za a koya ma yanda za ka saida zuwa ga mutanen da ba su san ka ba, baka san su ba, ba garin ku ɗaya ba, ƙauyen ku ɗaya ba. Sannan dan kana da digiri ba za ka ce wai ba za ka je ka koyi kasuwanci ba, ko ba za ka yi online business ba ko wani abu. Maganar gaskiya, digiri ba wai arziki ba ne, just ka Allah ya baka dama ne ka samu ka waye, kana da ilimi, amma kuma neman kuɗi is different. So sai kowa ya dage, sai kowa ya maida hankali. Abin da muke buƙata shine ya zamanto cewa kai ko ke ka yi wani abu a rayuwanka domin ka taimaki kanka, domin idan ka samu kuɗin nan ba ni zaka ba wa ba, kanka zaka wa hidima, kanka zaka ji daɗi. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rayuwa baki ɗaya. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Ibrahim Suleiman, wanda aka fi sani da Digital Big Khalil. Ina muku fatan alkhairi. A'a, wasu na ta min magana a nan comment. Duk wanda ya shirya farawa zai je WhatsApp ne, WhatsApp group ɗin zai da ka danna zaka ga cewa gashi admin ya nuna, sai ka tura min cikakken sunanka da email address ɗinka, sai a ma registration yanzu. Sannan fa kada ka tunanin cewa wai za a gudan ma da kuɗi. Idan ka ma iya online payment, za a iya baka link ɗin ka shiga ka sa sunanka da email address, ka yi register da kanka, babu wani damuwa, duka ɗaya ne kawai. Da saboda wasu za su iya zuwa su yi mistake, shi yasa ake karɓan kuɗin, amma in kai ka iya, kin iya, za a baka ka je ka register da kanka. Al'umma, wannan daman ta mutane 30 ne. Ina muku fatan alkhairi a wannan lokacin. Wannan mun gama da wannan ajin, sai mun haɗu a ajinmu na gaba, wato sai mun haɗu a group ɗinmu na MAP, wanda za a koya ma komai, za a nuna ma komai, za a baka kayayyakin domin ka dinga saidawa. Thank you. Zan iya cewa good night.